أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu sauraron mu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV, muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, Allah Ubangiji ya biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfin mu, Allah ya yi ya mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu saurare mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin, wato sirrin samun kwarjini kuma da ɗaukaka. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, idan kana so ka samu kwarjini a cikin al'umma kuma kana so ka samu ɗaukaka, da Allah ka yi ƙoƙari ka aiwatar da wannan sirrin. Wannan sirrin yana da matuƙar tasiri sosai. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a daina mana kararrawa domin shirye-shirye namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma na bidiyo su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana samun icen tsawa ko a ce icen aradu. Na wasu na ce masa icen tsawa, wasu na ce masa icen haradu. Idan ka samu wannan bishiyar, wato abin da ake ce wa icen tsawa ko icen aradu shine bishiya wanda tsawa ya faɗa a kansa. Wannan shine ake samun icen. Idan aka samu wannan icen, sai a dake shi ya daku sosai, sai a tankade. Idan aka tankaɗe, sai a rubuta wannan ayan: wa rafa'nahu makanan aliyan, wa rafa'nahu makanan aliyan. Ana rubuta kafa 1111. Na'am. Idan aka yi wannan rubutun, sai wannan rubutun idan aka yi, sai ka dinga diba. Za ka iya raba shi gida uku, sai ka dinga diba, ka zuba wannan garin magani a ciki. Idan ya jiku sosai, idan aka zuba wannan garin magani a ciki ya jiku sosai, sai ka je ka yi wanka da wannan ruwan maganin. Na'am, idan ka raba maganin gida uku, a yau misali yanzu aka zuba shi a cikin ko wani roba haka, sai ka diba garin, sai ka zuba shi a ciki, sai ka dan bari ya jiku. Misali in dai ka yi haka da yamma, kamar da daddare ya riga ya jiku sosai, sai ka doko, sai ka yi wanka da shi. Kuma in da safe ne ma, idan amma ana yin wanka da shi ne gurin da babu najasa. Na'am, in da safe ne ma, idan ka zuba shi, in ka diba rubutun, sai ka zuba shi a ciki, sai ka dan bari yayi kamar awa 2 zuwa 3, sai ka yi wanka da shi. Na'am, amma gurin da babu najasa ake wanka da shi. Ina fata an gane. Ana haka yin kwana 3, insha Allahu tabaraka wa ta'ala, idan ka aikata haka, za ka samu kwarjini kuma za ka samu ɗaukaka cikin al'umma da yardan Allah. Wannan sirrin yana da matuƙar tasiri sosai. Duk wanda ya zamanto yana bukatan, yana son farin jini, kwarjini kuma da ɗaukaka, da Allah ya yi ƙoƙari ya aiwatar da wannan sirrin, za ka sha mamaki. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. A nan muka kawo ƙarshe bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntube mu a namba wayar mu ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section don neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana ƙararrawa domin shirye-shirye namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma na da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa da nasara. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.